Ba ku ga yanzu abin da ya faru, ina jin jiya ne ko? Wai Bahaushe ya ce wai bunsuru ya je barbara ya dawo da ciki. Sun tsallaka can California ne suka je suka gayyato wani dakta domin ya zo ya musu daura ne akan abin da ya shafi addini. To sai suka yi batan batatantan, sai kuma suka sa littafin aƙida. To kai dama an banda karambani, ka taɓa ganin an yi magana akan aƙida ba rushe Tijjaniya ba? Ai bai yiwuwa a yi magana akan aƙida kuma Tijjaniya ta zauna lafiya, ai ƙarya ne. Ai ƙarya ne. Malam kawai dakta da ya zo kawai sai kwance musu zani a kasuwa. Duk wanda aka hasko fuskansa a ciki ya ɗaura fuska, zalla wajuhu muswaddan wa huwa kazim. Yayi abusan kamtsarira, yayi abasa wata wallahi ya sha kunu. Saboda karatun bai musu daɗi ba. Karatun bai musu daɗi ba. Malam ka ji tsantsan tauhidi, bayani akan istiwa'in Allah, daidaiton Allah akan al'arshi, bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi bayani ya ce masu cewa wai an halicci annabi daga haske suna guluwi, sun wuce iyaka, wannan maganan ba haka take ba. Shi ma kanshi mai fassarar da yake ha'ini ne shi, maha'inci ne shi, da ya tashi fassarawa da ya ce wa haza khata ne ko ghairu sahih, to sai bai fassara wannan ba, kawai sai ya wuce. Wai akwai masu cewa an halicci manzon Allah daga haske. Maimakon ya faɗi yadda shi mai bayanin ya faɗa cewa ba daidai ba ne maganar, sai ya tsaya a haka, sai ya wuce. Sai kuma ya sake ce mishi wai akwai waɗanda wai suna cewa wai wannan aya qul inna ma ana basharun mithlukum, wai wannan ayan wai ishara ce zuwa ga cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wata daraja akan sauran mutane. Shi ma kuma ya san ƙarya ne, ba wanda ya taɓa faɗan wannan magana. Shi ma mai maganan ya san ƙarya yake yi. Eh, to sai shi mai amsan, sai shi mai karatun daktan da suka gayyato sai ce a to ai ayan ta yi bayan darajar manzo Allah, ta ce annabi mutum ne, amma kuma ta nuna manzo Allah ya fi kowa, yuha ilayya, shi kuma ana masa wahayi. Sai yayi shiru. Eh, ruwa ya kare ma dan kada kan ya shiga uku. Sun yi nadaman gayyato shi, sun yi nadaman gayyato shi. Mu kuwa dan Allah, dan Allah, dan Allah ku ci gaba da gayyato ire-irensu. Wai sai bayan ya tafi ya gama, sai ɗaya daga cikin wanda ya je dauran, wanda za ku ga an hasko shi ya sha kunu yana hamma ya ɓata rai, wai sai ya zo Facebook wai yana rubutu wai akan wai waɗanda suka ce annabi ba haske ba ne. A kai da aka yi dauran a gaban ka, ai a gaban shi zaka tsare shi ka ce in ya isa ku yi muƙabala. Ai tsare shi zaka yi. Amma sai da ka bari ya wuce kuma ka zo Facebook kana rubutun banza da wofi. Dama wa ya ce maka annabi ba haske ba ne? Ba wanda ya taba ce annabi ba haske ba ne. Cewa aka yi wa ya ce an halicci annabi daga haske? Kar ka sauka daga kan magana. Wa ya ce, ina ayan da ta ce an halicci annabi daga haske? Amma maganan cewa annabi haske ne, ga ayoyin Alkur'ani nan da yawa sun ambata mana ma haske ya zo muku, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ga aya nan a cikin suratul Ma'ida, Allah ya mana bayani. Alqur'ani haske ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Gashi nan muka yan mun riga mun gama, mun wuce wannan wajen, mun wuce wannan gun. Abinda ake so ka mana bayani, ina ayan da tace an halicci annabi daga haske? Waye ce? Waye faɗa? Waye ya faɗa? To kuma ga wanda ko gayyato ya zo ya karatun a gaban ka baka iya cewa komai ba, wai kuma sai bayan ya tafi ka zo kana surutan banza da wofi. Ai tsare shi da kai ka ce baka yadda ba, in ya isa ya zo na ku yi muƙabala, sai ka tabbatar ma duniya cewa kai tantirin jahili ne. Jahilci kawai yayi ma mutane ka tutu. Jahilci. Eh, wannan mutumin boy shine ya zo yana maganan wai saboda wai an